Da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridar Najeriya safiyar yau Laraba 7 ga watan 2 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 27 ga watan Rajab 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibrin. Gwamnatin tarayya a ranar Talata ta zayyana kyakkyawan yanayin tattalin arziki na kwanakin da ke gaba. Ministan tattalin arziki Mr. Wale Edun da takwaransa na kasafi da tsare-tsare na ƙasa Atiku Bagudu da Babban Bankin Najeriya CBN Gwamna Olayemi Cardoso da Hukumar Tara Haraji ta ƙasa FIRS, Shugaban hukumar FIRS Mr. Zacch Adedeji sun yi alƙawarin faɗuwar farashin mai a nan kusa, tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayayyaki. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dawo ƙasar ya dawo daga Paris a daren jiya bayan ziyarar sirri ta sati 2. Jirgin shugaban ƙasa da ya kai shi ya sauka a ɓangaren shugaban ƙasa na filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe da ke Abuja da misalin ƙarfe 8:55 na dare. A ranar Talata ne gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin daƙile tashin farashin kayan masarufi a ƙasar, inda ta umarci kwamitin shugaban ƙasa na musamman kan ba da agajin gaggawa da ya gaggauta kai ɗauki. An yi zargin cewa masu zagon ƙasa na yin amfani da faɗuwar darajar naira don ƙara tsadar kayan abinci. Shugaban ƙasa Bola Tinubu a ranar Talata ya buƙaci rundunar soji da sauran jami'an tsaro da su ƙara zage damtse wajen daƙile matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar nan. Ya kuma jaddada ci gaba da goyon bayan gwamnatinsa ga jami'an tsaron ƙasar ta hanyar sabunta jiragen ruwa, horar da su da kuma jin daɗin ma'aikata. A jiya ne aka dakatar da shari'ar Ali Bello, ɗan uwan tsohon gwamna Yahaya Bello na jihar Kogi, da kuma Dauda Suleiman bisa zargin almubazzaranci da kuɗaɗen haramun, sakamakon ƙarar da wani mai gabatar da ƙara ya yi masa na cewa ba shi da lafiya. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC na tuhumar Bello da Suleiman bisa tuhume-tuhume 10. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. A ranar Talata ne gwamnatin tarayya ta gurfanar da Oladipupo Adebutu a gaban wata babbar kotun jihar Ogun da ke zaune a Abeokuta, babban birnin jihar, bisa tuhumar laifuka bakwai da suka haɗa da karkatar da kuɗaɗe da sauran laifuka. Adebutu, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Ogun a babban zaɓen ƙasar da aka gudanar a shekarar da ta gabata, an zarge shi da aikata laifuka yayin zaɓen. Darajar musayar kuɗaɗen ƙasashen waje da aka rubuta a kasuwar canji ta Najeriya mai cin gashin kanta ta haura zuwa dala miliyan 584, kamar yadda bayanai suka nuna a kan musayar FMDQ ranar Talata. Wannan ya wakiltar haɓaka mai yawa daga kwabo 440 yau da kullum da aka yi rikodin a kan dandamali. Jami'ar Aikin Gona ta Michael Okpara da ke Umudike a jihar Abia ta dakatar da ayyukanta na karatu har zuwa wani lokaci sakamakon zanga-zangar da ɗalibai suka yi na nuna rashin amincewa da ƙarin kuɗin makaranta da aka yi a safiyar ranar Talata. An tattaro daga wata sanarwa da mataimakin shugaban makarantar Farfesa Maduebibisi Iwe ya fitar cewa an dakatar da harkokin ilimi na makarantar har zuwa wani lokaci bayan zanga-zangar da aka yi. Ɗan wasan Super Eagles Victor Osimhen ya samu damar buga wasan dab da na kusa da ƙarshe da Afirka ta Kudu. Najeriya za ta kece raini da Afirka ta Kudu da misalin ƙarfe 6 na yamma a ranar Laraba a gasar cin kofin nahiyar Afirka AFCON. Rundunar 'yan sandar jihar Ogun ta ce wata ɗalibar jami'a Olabisi Onabanjo mai mataki 400 da ke Agol Iwe Adeze Jaja ta kashe kanta a wani ɗakin otal. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandar jihar PPRO Omolola Odutola ya tabbatarwa manema labarai faruwar lamarin a ranar Talata a Abeokuta.
Ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.